Ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Eh, namijin da ke da saurin kawowa, da ya hau kan macen shi, matarsa ta sunna, bai wuce minti 3 ba za ka ga ya kawo. Zai ga mace lokacin, ita kuma lokacin da nata sha'awar ya tashi, lokacin shi nashi ya kare. To wannan namijin ba komai ba ne, zai nemi namijin goro, namijin goro guda uku, sai ya cire bawansa, sai ya blending shi, ya tace ruwan kai wuce cup guda, sai ya zuba lemun tsami.
Lemun yami.
Lemun yami ƙwaya biyu. Lemun yamin nan ƙwaya biyu zai matsa ciki, amma idan zai matsa ya tace ruwan lemun yamin nan, kai bari wannan toka-tokan na jikinsa ya zuba cikin ruwan. Sai kawo zuma kato uku ya zuba ciki, ya juya, ya sha, da izinin Allah.
Wannan kadai?
Wannan kaɗai kai meji a eh da zuma da lemun tsami.
Ya hada su wuri ɗaya.
Ya haɗa su wuri ɗaya.
Namijin goron na da zuwa ci fa.
Insha Allah in ya sha, in ya zuba zuma ciki, bai jin wannan. Na ba maza da yawa da yawa sun fito. Yar uwana ma shaida ne. In yana yin misali minti 3 kan mace, to da zarar ya iya samu kamar minti 15 kanta bai release ba.
15.
Da izinin Allah.
15?
Da izinin Allah.
Ai za ki kashe ni kan wani 15.
Kuma magani yadda kuke ganin shi yana da kankanta, amma ƙarfin shi yana da yawa. Da zaran kuma ya kawo nan ya kamata mai gabansa ya kwanta, to a lokacin kuma gabansa zai tashi.
A shi ne namijin goron ga sai sa aka sa mai namijin goro. Kaga sunan shi ya yi daidai da shi.
Na insha Allah.
Banda wannan method akwai kuma wani daban?
Eh, kaman ya ake cewa gajiyawan gaba da bayan namiji, da zarar namiji ya fara suna da mace, shi ya ji gaban shi na ciwo, bayan shi kaga bai iya daɗe, zai nemi sassakin bauri.
Ba masa sakin bauri.
Wani itace ne da
To mu ne nan ganga gane gani ba.
Insha Allah in ya je a cikin ganan nan bakin hanyar jirgi, wurin da ake sai da itacen nan, ya ce yana neman sassakin bauri.
Sassakin bauri. To shi Kin san shi cikin English ko ba ki san?
Sassakin baurin. Ah, ban san shi ba.
Na tambaya insha Allah.
Eh, sassakin baure bakin hanyar jirgi, shi ya saka kakaduro mai yatsu. Mai yatsu guda ɗaya, ya faffasa shi.
Ya kuke faɗin kakaduro a cikin Hausancin ku?
Kanin
Wanga kakaduron ga Hausan Ghana ne.
Eh.
Amma na Najeriya.
Hausan.
Na nemo.
Eh, kakaduro sai mai yatsu biyar.
Citta.
Citta, yawa.
Citta shi kenan.
Masha Allah, citta kenan. Eh, to idan ka ce in ya Hausan Ghana nan.
Eh, a yi na Najeriya, ai yanzu haka yan Najeriya da ke kallon ka sun fi yan Ghana yawa.
Eh, citta kenan mai yatsu biyar. Mai yatsu biyar nan zai zuba, zai daddaka shi, ya dibiya, ya yayyanka itace, don sassakin ɓauren nan itace ne. Zai yayyanka itace ya zuba cikin sulba, sai kawo shi kakaduron mai yatsu biyar ya faffasa ya zuba cikin itacen, sai kawo kanumfari, kanumfari gari.
Gari.
Garin shi.
Cokali.
Cokali ɗaya.
Kato guda.
Eh, cokali ɗaya ya zuba ciki, sai kawo masoro. Cokali ɗaya ya zuba shi, ya tafasa shi. In ya tafasa shi ya sauke. In ya sauke shi ya huce, sai ya sa zuma ya sha.
Shi kuma ya me yake mai?
Shi kuma irin gajewan saurin gajiyawa wajen saduwa da kuma shi ma saurin Kawowa da kankancewan mazakuta, insha Allah yana taimakawa.
kawo. To akwai na last one kuma da zaki bayi?
Na last one, abinda zan ba maza zan ba, saboda musamman maza na ga suna fama da sanyi kuma kankancewan gaba yana kawo, wato koko kenan, wato ɗan Kano ma yana bari gaban namiji yana shigewa. Abinda zan ba shi ne kuɓewa.
Kubewa da ake Kubewa danye.
Da muke cin na. Danye.
Kubewan da kanshi ya yi kama da zunduru.
Kuɓewan nan zai nemi ƙwaya biyar, sai ya yanka ta ya zuba cikin ruwa. Idan ta tafasa ya sauke, sai ya zuba cikin cup, ya tace ruwan ake buƙata, sai ya zuba zuma shi ma, wato cokali uku kenan, kato uku, ya sha.
Kullun yana yin haka, kullun wannan zai ta yi. Zai ga gaban shi yana girma. To in ya ga gaban yana yawan girma, yana yawan girma, in ya kai ya ga kamar yadda yake son girmansa kenan, sai dakatar da shan shi.
Ai mata ko ta mata ba ta yadda ta ce tere duniya ta girman gari ai kai ma karwa na ne na rawa ba.
Insha Allah na.
Matan albarka, kuna ji na? Illar raba ɗaki da mai gida. Shin ƴan uwa kun san illar raba ɗaki da miji? To ku saurara ku ji. Yana rage kusanci ko shaƙuwa a tsakanin ma'aurata. Yana sa ma'aurata su riƙa jin wani iri wajen neman juna don kauda sha'awar su ko raya sunna etc. Mace zaki ji zaki zuwa wajen mijinta tace ai idan yana da buƙatar ta ya neme ta. Shi kuma miji ya hakimce a ɗakin sa ya ƙi zuwa wajen matarsa, yana jira sai ta biyo shi. Ƙarshe sai dai su rungumi filo su kwana suna jin haushin juna. Yana sa faɗa yayi tsawo a tsakanin ma'aurata. Idan sun samu saɓani sai a ɗauki kwanaki ba su shirya ba. Yana sa miji ya samu daman yi wa matarsa iyaka da wasu abubuwan shi a babin cikin ɗakin sa. Yana sa mace ta riƙa jin ɗarɗar duk lokacin da ta shiga ɗakin mai gida da niyyar ƙwalema ko neman wani abu, musamman idan ya shigo ya tarar da ita cikin ɗakin tana dube-dube ko neme-neme wani abu. Hikimar kwana ɗaki ɗaya da miji: yana sa shaƙuwa da ƙarin sabo. Yana sa tausayi da sanin halin partner ke ciki a cikin kowane yanayi. In case ɗaya daga cikin su zai samu night fever, bad dream ko wani attack cikin shi. Gyaran hug: ki samu aloe vera, ki samu karo, ki jefa kanumfari, ki tafasa, ki dinga kama ruwa da shi. Sannan idan kika samu ganyen aloe vera, ki matse ruwan ya fito, ki inserting in kina so tun safe, ki tayi kina wankewa da ruwan ɗumi, sai kuma ki haɗa shi kaɗan da zaitun ki inserting. In zaki gurin oga zaki mamaki wallahi. Test and trust. Gyaran hug: ki nemi man tafarnuwa, man habba, miski fari, ki kwaɓa su waje ɗaya kuna inserting a hug. Yana cire infection, ya sa wajen ƙamshi, yayi tightening ɗinki, ya kuma sa wajen yayi laushi da taushi. Ga wani sirri: lemon tsami zaki matse guda 5, sai ki juye ruwan kanumfari a ciki wanda aka jiƙa, sai ki juye Peak milk ɗaya, ki saka suga ko zuma kaɗan. Daɗi a baki, daɗi a